Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rarraba ido kawai su Akif ke yi, Hamma ya ce tabbas ka yi mata. Yarinyar marainiya ce, tun tana ƙarama mahaifiyarta ta rasu. Ta ci baƙar wuya gun matar mahaifinta, shi ya sa ya gwammace ya aurar da ita. Na tabbata ba za ka bar ta ta yi da na sanin aurenka ba. Insha Allah, suka amsa. Amma Hamma fa akwai wacce yake so har an kai kuɗi kuma. Kar ka damu. Shi ɗin ai mijin mace huɗu ne in har zai iya adalci. Yanzu ku je, ni zan kira Alhajinku in yi mishi bayanin yadda zai fahimta insha Allah. Alhamdulillah baby, I'm so happy. Shi kenan twins ɗina za su yi aure rana ɗaya. Ta faɗa tana zama a gefen Amma, tashi suka yi suna mata sannu. Suka gudu don sun san halinta. Gun Amma suka je, nan Akif ya labarta mata yadda aka yi, yana ta uban dariya. Shigowar Zulaihat falon kenan ta ji muryar shi yana ba da labari da ƙyalƙyala dariya. Suman tsaye ta yi don ba ta taɓa ganin dariya irin haka a gun shi ba. Tasbihi take ga Ubangiji da ya halicce shi dariya na mai kyau har haka. Dole Zinat ta ce tana so ya ringa dariya. Daughter, Amma ta faɗa don tun ɗazun ta ga shigowarta da yadda ta shagala da kallon shi. Na'am, Amma mun dawo. Sannunku da zuwa, I hope kun gama list ɗin. Eh, mun gama Amma. Masha Allah. Ga su nan dama ku suke jira, to maza ɗauko ki zo ki tattauna sai ki huta baki ɗaya. Sannan zan ƙara miki wani aiki, na san kuma za ki iya. Insha Allahu Amma. Gaida su ta yi, Akif da ya yi kamar bai taɓa magana ba ya amsa kamar an yi mai dole. Shi kuma barista ya amsa yana mata sannu da ƙoƙari, please ki gaida min amarya kafin in ganta, za ta ji. Amma ina zuwa, Dude na ɗan yi mantuwa, bari in dawo. Babu wanda ya kula shi don Amma ta shaƙi abin da ya wa Zulaihat, ba ta san me ya sa ba. Ya ɗau karan tsana ya ɗora wa yarinyar, amma za ta yi maganin shi. Bayan Zulaihat ta dawo ta miƙa mai list ɗin tana risinawa, ya ce no, ba fa karɓa zan yi ba. Kawai ina son jin mutum nawa ne daga side ɗinku, sannan in faɗa miki yadda za a yi arranging komai saboda gudun samun matsala. Okay. Ta faɗa tana
Wannan su ne programs ɗin da za a yi guda bakwai, za mu raba outfit na program huɗu. Ɗaya kowa zai sa abin da Allah ya hore mai kuma kalar da ya ga dama. Biyu dress code za mu ba da, wanda ya san ba zai samu sawa ba kar ya ɓata wa kanshi lokaci gurin zuwa. Don na tabbatar ba za a bari ya shiga ba. Kin fahimta? Eh, na fahimta. To yanzu ina son mutanen duk da ke list ɗin ki tabbatar za su bi rules ɗin kuma za su yi abin da ya dace. I cannot say gaskiya saboda friend ɗin Tuwini ne, ba wani sanin su na yi ba. Ok, ina ga za mu yi abu ɗaya, kowacce muna buƙatar address ɗinta. In za a kai musu invitation card za ta tafi da anko, sannan a ji in mutum na da halin guda biyun, in ba shi da shi ya haƙura kawai, kar a ba shi aibi. Hakan ya yi ko Amma? Gaskiya shawarar ta yi kyau. Yanzu ba ni lambar ita amaryar taka. Zan tura Zulaihat gurinta tunda abin ya zo a ƙure. Ina son ya zama kai bar shi ma, ina zuwa. Amma ta kira ta ce mai tana son ganin shi, ya amsa ya ce ga shi nan zuwa. Sallamar barista ta ce wai zai iya tafiya. Ya mata godiya ya wuce. Bayan Amma ya zo ta mai bayani, ya ce to bismillah su je ɗin. Bai jin za a samu matsala insha Allah. Su uku suka je, Amma, Hamma da Zulaihat. Sun ji daɗin tarbar da suka samu gun mahaifin amaryar sosai. Amma ta faɗa mai buƙatar ta, ya ce mata babu damuwa. Hamma uba ne gun yarinyar, kuma Amma ta isa ta yi hukunci kan 'yar Hamma. So duk yadda ta yi daidai ne. Daɗi sosai Amma ta ji, ta yi godiya, sai a lokacin aka kira Kamila ta zo suka gaisa, mahaifinta ya ce maza ta ɗauko kayanta ta bi su. Amma dama na miki maganar aurenki ɗazun da za a yi nan da sati 2 da ‘yan kwanaki. To gidansu ne za a yi bikin da na ce miki za a haɗa da naki. To Daddy, na gode. Ta ce tana juyawa hawaye na bin kuncinta, shi ma uban dauriya kawai yake. Komawarta can ɗin ya fi mai kwanciyar hankali, amma ya so ya samu zama da ita ko yaya ne. Dafa shi Hamma ya ce don't worry, insha Allahu duk tsananin da ta fuskanta zai zama tarihi a rayuwarta. You need not worry.
Ta fito ta rungume uban tana kuka, su Amma suka fita don ba ta damar ganawa da mahaifinta. "Daddy, I don't want to go." Ya bubbuga bayanta ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu kullum zan ringa zuwa ganin ki. So stop crying, my angel. Lokacin farin cikinki ne yanzu, maza ki tafi suna jiran ki. Kar ki ɓata musu lokaci. Na san za ku so jin labarin Kamila." Kusa da Amma ta zauna, Amma ta rungumo jikinta, "Yi haƙuri kin ji, ki yi shiru, ki ɗauka cewa mu ɗin ahalinki ne, kar ki taɓa mana kallon bare. Na miki alƙawarin zan yi miki duk abin da uwa take yi wa ‘yarta in har ina numfashi. Sorry sister, please ki daina kuka, ki yi shiru kin ji?" Tabbas Amma baya ce goya marayu. In ba ki tabbacin cewa ba za ki taɓa jin kewar ahali ba in har kina da ita. Kallonta Kamila ta yi ta gyaɗa mata kai cike da nuna ƙwarin gwiwa. Ko da suka iso gidan, Amma ta ce wa Zulaihat, "Maza ki kai ta ɗakin ku sannan a haɗo min kayan Nadiya a dawo min da ita ɗakina. Ina fatan ba ki da matsalar zama cikin ‘yan uwanki." "A'a, na gode. Daɗi nake ji yau zan raɓi wani a rayuwa a cikin ɗakin kwana ba tare da ya ƙyamace ni ba." "Kar ki damu, babu mai ƙyamatar ki, maza mu je ki huta. Ki ga ɗayar amaryar ‘yar uwarki." Da sallama suka shiga ɗakin suka tadda Zinat ta yi ɗaiɗai tana barci. Kallon agogo Zulaihat ta yi ta girgiza kai sannan ta ce, "Bismillah sister, zauna. Ko za ki yi wanka kafin in siyo mana abinci mu ci?" "No sister, ban daɗe da yin wanka ba. Kuka shigo." "Ok, bari in gyara miki kayanki kafin in." "Sister, ki zauna ki huta ke ma please, kin ga sai mu sake gaisawa, ko sunanki ban sani ba ma fa." "Oh sorry, sunana Husaina Zulaihat." Sunanta Hassana Zinat. Ta faɗa tana nuna Zinat da ke barci. Sannan ta yi kanta ta ɗan dungure ta, "Oh princess, tashi a barcin haka, yunwa nake ji." Bige hannunta Zinat ta yi, "Twinnie, please mana ki bar ni." "Ke dalla baƙuwa muka yi, ki tashi, kin san fa anty yanzu za ta zo a fara gyaran jiki." Jijjiga ta ta dinga yi dole ta tashi ta ce, "Wallahi Twinnie, in ke mayya ce kika kama mutum sai kin ga bayansa tukun." "Masha Allah, sannu da zuwa sister." Ta faɗa bayan ta ba Kamila side hug ta ce, "Welcome beauty. Ina zuwa toilet, ina zuwa." Toilet ta shiga ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Zaman cin abinci suka yi, Zinat ta ringa tsokanar ta ganin ta ƙi sakin jiki. Bayan sun gama cin abincin ne Zinat ta ce, "Sister, ki saki jiki. Mu ma da kika gan mu nan ba gidanmu ba ne, halaccin masu gidan ne ya sa mu sakin jiki don har manta cewa ma muke nan ɗin ba gidanmu ba ne. Sai in mun tuna da iyayenmu ne mu yi musu addu'a, so don Allah ki saki jiki ki ɗauke mu abu ɗaya da ke." "Insha Allahu sister, Allah ya ji ƙan iyayenmu da rahama. Zan faɗa wa Daddy ya samu ƙarin ‘ya'ya ‘yan biyu." "Okay, daddy's girl." Sallamar mai tilka suka ji, da gudu Zinat ta tashi, anty ta ce, "Koma ki zauna abinki don yau Amma ta ce in ƙure basirata a kan sabuwar ‘yarta, don haka kina da lokaci daga nan zuwa in gama da ita. Kafin nan ga wannan, maza ku cinye min shi." Yamutsa fuska ta ta ce, "Anty kuma?" "Kai Zinat, ke dai shiryayyiya ce. Wai sau nawa zan gaya miki cewa wannan kazar na da matuƙar amfani a jikin mace, kuma shekara take a jikin mace kafin aikinta ya ƙare. In har da tana da wata illa ga wacce ba za ta yi aure ba, ai ba zan biye miki in yarda Zulaihat ta ci ba. To don na san kawai ita ma ya kamata ta samu ingantaccen magunguna kafin lokacinta ne shi ya sa. Kuma insha Allahu daga ran da ya rage saura sati 2 bikinku ba za ku sake cin abinci ba sai zallar ingantattun magunguna. Ku ci ku sha tsumi kala-kala, sai ku sha kayan marmari wanda su ma akwai sinadarin da zan ba ku ku ringa sawa a ciki. Wannan kam sai na sa ta a gaba don I don't trust her ko kaɗan." Dariya suka yi baki ɗaya. A cikin ƙanƙanin lokaci suka zama aminan juna, Zulaihat ita ta zama uwa kuma makarɓiya kan komai nasu. Ita ce babbar ƙawar amare guda biyu, don haka bikin jijjiga ta yake yi ba kaɗan ba. Kwanci tashi yau biki saura kwana 10, don haka kacokan Amma ta sa su Aƙib suka tattara ya nasu ya nasu suka bar gidan, su kuma su Zulaihat suka koma sashin Aƙib ɗin. A nan za su karɓi baƙinsu masu zuwa, to a sha shagali lafiya.
12 12 Polo and Top Resort Abuja.
Dokuna ne majiya ƙarfi an jera su gwanin burgewa, sai haniniya suke suna zambarma. Hango inda aka tanada don masu kallo na yana wani irin walwali, ya sha ado da ƙawa. Da sauri na ƙarasa gurin su Queen Zahra. Suna biye da ni, sun sha kayan ankon folonsu su ma, don sun ce ba za a bar su a baya ba, dole su je ɗaukar rahoto. Subhanallah na furta bayan na yi arba da jama'ar da suke zaune a wannan guri. Kamar yadda aka ƙawata gurin da furanni da balan-balan koraye shar da ratsin jaja-jaja, haka jama'ar da suka halarci gurin suka sassaka rigunan folonsu kore shar kalar shukokin da suke samun wadataccen kula. Daga sashen angwaye kuwa sun yi shigar ja, sun yi kyau fiye da tunanin mai tunani. Dogayen riguna ne a jikin amaren mai masifar ɗaukar idon mai kallo. Daga ƙasan rigar a tsage yake har kusan gwiwarsu. Hakan ya ba da damar da za ka iya gane akwai wanduna da suka saka a cikin rigar. Wasu duwatsu ne aka yi ado da su masu launin green, in sun haska sun masifar ƙawata rigar ta ko'ina da ya dace a jikin rigar. Kalar ta fitar da tsantsar gyara da kulawar da jikin amaren ya samu yayin da aka yi musu turban ɗauri da green head da ya yi masifar musu kyau, abin sai wanda ya gani. Angwayen ma wandon jeans ne a jikinsu da riguna wanda muke kira a Hausa da 'yar shara. Da pickup ɗinsu, haka ma su Asmi ne suka takura sai an nemo musu. Ni kuwa na ce ga amare, ba zan tafi neman wata gandareriyar yarinya ba. Na hango amarya ƙirjin biki ta sha ado, banda ƙyalli babu abin da take. Da sauri na ƙarasa don kashe kwarkwatar idona, sai da na yi dariya na yi wa bebin bebi kirari. Sannan na ɗauko muku rahoto. Kun san ashoke na Yarbawa asalinsa mai shegen tsadar cikin shi, Baby da bebinta suka yi ado. Sai wata budurwa da nake da tabbacin ba za ta wuce Raina ɗiyarsu ba. Tsabar kamar da take da mahaifinta kamar ya yi kaki. Ita ma doguwar riga ce kusan shigen ta amare green a jikinta. Sai dai ita complete green ta yi babu silki. Kamar yadda aka ce duk wani dangi da zai yi saɓanin jama'ar gurin da riga ce kawai aka ce su sa koriya. Yamutsa fuska Anty Murja ta ce, "Baby, kana ganin yaronka nan har yanzu bai zo ba ko? Wallahi ya bari ya yi missing taron nan hmm." Ta faɗa tana kwafa. Riƙo hannunta Hamma ya ce, "Ban yi tunanin yau zan ga ɓacin rai a fuskarki ba. Tunda na ce miki zai zo ai zai zo ɗin, so kar ki damu kanki, na san ƙila ma yana gurin nan, trust me." Jinjina kai kawai ta don ita kaɗai ta san hukuncin da za ta yi mai matuƙar bai zo ɗin ba. Tun zuwansu gurin aka ɗauki hotuna, dama kuma sun yi wasu a gida. Akif ne ya ja hannun barista suka yi gefe. Ganin Zinat na hoto da 'yan ajinsu ya ce, "Dude, wai ba yadda za a yi in ɓatar da aljanar yarinyar nan ne?" "Wace fa?" Ya faɗa yana dube-dube. "Dalla Zulaihat take kowa drama queen. Ko giftawarta na gani sai in ji wani ɓacin rai yana taso min wallahi." Kasa magana barista ya yi saboda duk maganar da Akif ya yi a kunnen Zulaihat da ta zo wucewa. Ganin zai yi magana ta haɗa hannu tana girgiza mai kai da alamar roƙon kar ya yi magana ta wuce. Takaici ya sa barista jan shi suka koma gun amare don zuwa gurin zamansu. Sai da aka kwashe gurin 2 hours ana wasa bayan sun gama kowa dai ya ga wanda ya yi winning, amma babu wanda ya san fuskar shi. Jama'a ana ta tambayar waye shi kuma? Ga shi lambar shi team ɗin Hasna Akif ya sa. Amma ko ango bai san shi ba balle amarya. Duk santa da polo hankalinta baya gurin don tun da suka zo bata sake ganin Zulaihat ba. Ta ɓace mata da gani, shi yasa ko hotuna ta ƙi sakin jiki ta yi. Ta yi wa Akif magana ya fi a ƙirga, ya ƙi mai da hankali kan rashin rabin jikin tata. Tashi ta yi ta riƙo gefen rigarta, da ido. Da ido ya tambaye ta, "Ina zuwa?" "Gida," ta ba shi amsa. "Saboda ba zan iya ƙara minti 5 a nan babu 'yar uwata ba." Wani numfashi ya ja yana jin tuƙuƙi a ranshi ya dafe goshi. Barista da ke jin sa ya ce, "Sorry fa, bari in dubo miki su."
Gurin da aka tanadar wa baƙi ya je, cikin mutane ya kutsa yana ta tambayar ta, sai wata ta ce ai tana can baya ƙarshen hall ɗin. Da sauri ya nufi gurin, ita da Nadiya ne a gurin, su ma sun sha ankonsu na green mai ratsa-ratsan ja a jiki. Kyau kam sun yi kyau sosai ba ƙarya. Zama ya opposite ɗinsu sannan ya ce, "Drama queen." Ɗagowa ta fuskarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya kai ma? To ya kike so in kira ki? Kin sa amarya ta tubure mana sai ta tafi gida saboda tana tunanin kin tafi gida ne da Nadiya. Me yasa za ki nisance ta a irin wannan rana?" Zulaihat ta ce, "Saboda ina so ta fara sabawa da rashin mu a kusa da ita. Kwana nawa ne ya rage ta yi aure? Wannan ba shi ne asali." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.